Assalamu alaikum jama'a masu sauraron mu. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan tashar tamu mai albarka. Tabbas mai sauraron mu, a cikin wannan shiri namu ne idan kuka kasa kunne, tabbas mun zo muku da guzuri na labaran wasanni lodi lodi, musamman fannin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, Manchester United, Arsenal, Liverpool har da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ma. Duk a cikin wannan shiri namu ne. Bayan mai sauraron mu, tabbas za mu tattauna dangane da batu akan mai horarwar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona dangane da El Clasico akan shirin da ya mata. Tabbas mai sauraron mu, zamu ce Hans Flick fa ya ɗaura ɗamara dangane da wannan batu. Bayan nan tabbas su ma fa daga sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid su ma fa zamu iya cewa a shirye suke. Duk a cikin wannan shiri namu ne mai sauraron mu, tabbas zamu tattauna dangane da batu akan cinikayyar 'yan wasa. To mai sauraron mu, duk a cikin wannan shiri namu ne mai sauraron mu, ku biyo mu daki daki domin jin karashen wayannan labarai namu da wasu labaran ma da suka jibanci harkar ƙwallon ƙafa. Amma kafin na mai sauraron mu, muna fatan idan wannan shine farkon zuwan kwanan tasha, zaka daure ka danna mana subscribe, kana ka danna ƙararrawar sauti domin kasancewarka mutum na farko da zai tsinka shirin mu da zarar mun dora ba tare da ɓata lokaci ba. Idan kuma ka jima a nan tasha mai sauraron mu, muna fatan zaka yi mana like, kai mana comment domin ƙarfafa mana gwiwa ci gaba da kawo muku labarai babu ƙaƙƙautawa. Mun gode mai sauraron mu.
To mai sauraron mu, a nan fannin kuma za mu fara dangane da sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli. Kamar yadda rahotanni suka bayyana, ta tabbata cewa ɗan wasa Kvaratskhelia ya ƙosa fa, a inda ya fito ya bayyana ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli shi fa lalle fa yana son barin wannan ƙungiya. Ta tabbata cewa ejen ɗin wannan ɗan wasa Kvaratskhelia ya yi magana da shi, a inda ya bayyana cewa fa shi fa ba zai canja shawarar da ke zuciyarsa ba, shi fa yana son barin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli da gaggawa. Ta tabbata cewa za mu iya cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG fa al'amari fa ya fara tasiri, a inda a yanzu haka za mu iya cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG ita ce kaɗai take kan ganiyar neman wannan ɗan wasa Kvaratskhelia, duk da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta kutso kai a matsayin za ta ba da ɗan wasa Rashford a bata ɗan wasa Kvaratskhelia za a yi swapping, a inda daga farko a labarin mu da ya gabata na tabbata cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli ta yi cancel ɗin wannan yarjejeniya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. To a yanzu dai mai sauraron mu, za mu iya cewa dama ce babba ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG domin mallakar wannan ɗan wasa Kvaratskhelia. To za mu ga dai ya za ta kasance lokaci
To mai sauraron mu, idan muka duba zuwa sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United,
a nan fannin kuma za ku ji cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta yi wa ɗan wasa Amad Diallo wani babban tagomashi. Ta tabbata cewa kowa ya sani a shirinmu da ya gabata a kwanakin nan dan wasa Amad Diallo ya yarda ya amince da yarjejeniyar ya sabunta ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United kwantiragi, wanda zamu iya cewa wannan dan wasa ya sa hannu a matsayin yarjejeniyar zama a wannan ƙungiya har zuwa kakar 2030, mai ma'ana shekara 5 a wannan ƙungiya, a inda zamu iya cewa tabbas ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta ji daɗi dangane da al'amarin da wanda zamu iya cewa a yanzu haka ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, kamar yadda ɗan jarida Fabrizio Romano ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta yi wannan ɗan wasa ta gomashi. Ta gomashi shine za ta ninka masa albashinsa biyu akan yadda yake ɗauka a da. Tabbas za mu iya cewa Amad Diallo ya yi loki sosai, albashi linki biyu zai fa kwashe fa da yawa ba. Bayan wannan al'amari, a inda Amad Diallo ya bayyana godiyarsa dangane da wannan tagomashi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta yi masa, har ya bayyana cewa tabbas yana son zama a wannan ƙungiya har zuwa wani tsawon lokaci. Bayan wannan kwantiragi nasa ma akwai alamun cewa ka iya sabunta wani kwantiragi. Duk daga sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, idan muka duba zuwa alakar ta da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona na koma ɗan wasa Rashford zuwa sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, zamu iya cewa fa yanzu fa al'amari fa kamar fa ana samun ci gaba. Kamar yadda rahotanni suka bayyana, ɗan wasa Rashford shi ma fa yana muradin koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, wanda Fabrizio Romano ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta nemi wannan ɗan wasa a matsayin ɗan wasan aro, bi ma'ana ɗan wasa loan. To amma za mu iya cewa daga wasu sansanin magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, alamu suna fa kamar fa ba sa buƙatar wani al'amari. Ɗan wasa Rashford a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester, a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, to ba mu san da za ta kasance ba. Wataƙila kuma ɗan wasa Rashford ɗin fa yayi abin a zo a gani har ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta nemi siyan sa. To mai sauran mu, a nan fannin kuma za ku ji cewa manema labarai sun tuntuɓi Pep Guardiola, shugaban tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City, akan batun raɗe-raɗin da ake ta yi zai sai wata 'yar ƙaramar ƙungiya, a inda ya bayyana cewa a shi fa baya da loki ta harkar business, ba zai iya siyan ƙungiya ba, kuma ko da ya siya Ba ya san abu ba zai karɓe shi ba, saboda shi ba businessman bane ba. A inda ya bari cewa inda ya fa ta ɓangaren coach ne, shi ya fi gane wannan ɓangare, amma ta ɓangaren business shi ba layinsa bane ba. Ta tabbata cewa daga sansanin transfer 'yan wasa, Pep Guardiola fa yana nan fa yayi jum yana kallon Premier League. Kamar yadda rahotanni suka bayyana, idan ba za ku manta ba, a shirinmu da ya gabata, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City fa ta kammala cinikin ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Lens, mai ma'ana Abdulkadir Khusanov, wanda ta tabbata cewa hiyawu ta tabbata, komai an gama. Bayan nan kuma za ku cewa fa za mu ci ɗan wasa Omar Marmoush daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Frankfurt fa, shi ma fa ya kusa zama ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City. Tabbas mai sauran mu, a tarko uku da Pep Guardiola ya kafa, za mu iya cewa fa yanzu fa ya kama tarko ɗaya. Haka zalika ɗaya tarkon shi ma fa yana niyyar kama masa abin da yake hari. Omar Marmoush ne yanzu a kan layi. Alamu sun nuna fa an kusa kammala yarjejeniya tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City akan batun cinikin wannan ɗan wasan daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Frankfurt. Yanzu fa lissafi ɗaya ne ya rage. Bi ma'ana Victores daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Palmeiras. Za mu ce fa Pep Guardiola fa ya laɓe wa Premier League. Ba mu san dai me ya taka ba. Siyan 'yan wasa babu ƙaƙƙautawa tabɗija. To mai sauran mu, idan muka yi duba zuwa mai horarwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, shi ma fa za mu iya cewa fa bai sha ba ta ɓangaren tambayoyi. Wai shin ko kun san me manema labarai suka tambayi Ruben Amorim? Tabbas ku biyo mu ku sha labari. Inda suka tambaye shi wai shin yanzu menene mafarkinsa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United? Wai shin yanzu me yake son cimma a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United? Menene maudu'insa? Menene mafarkinsa? Me yake son cimma? A inda ya bayyana cewa shi fa yanzu babban abin da yake so shine ya lashe kofin Premier League. Dan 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 dan. Long time. To, komai ka iya faruwa. Mafarkin Ruben Amorim shine fa ya lashe kofin Premier League. So uku na bayyana wannan abin, ya lashe kofin Premier League. Mai sauraron mu, menene batun ku dangane da wannan al'amari? Shin kuna ganin Ruben Amorim ka iya cika mafarkinsa na lashe kofin Premier League ko kuwa? To mai sauraron mu, ta fannin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, zamu iya cewa fa ƙungiyar fa tana nan fa ta ƙwallafa rai akan kanin Jude Bellingham, bi ma'ana Jobe Bellingham. Washin mai sauraro, ko kun san wannan batu yana neman zama gaskiya? Kullum fa labarin nan ƙara matsowa yake. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal na neman kanin Jude Bellingham, Jobe Bellingham. To, ba mu san da za ta kaya ba. Shin ƙungiyar da gaske take za ta siye shi? Idan kuma da gaske take fa, ya kamata fa a ce fa ta hura wuta fa domin ganin cewa ta mallaki wannan yaro, kar wata ƙungiyar ta zo ta yi mata. Sai mai sauran mu, idan muka duba zuwa sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, kamar yadda muka rawaito muku, ta tabbata cewa fa dan wasa Kvaratskhelia ya bayyana cewa yana son barin ƙungiyar, amma har yanzu bai bayyana cewa ga ƙungiyar da yake so ba. A inda duk da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG tana nan ta ƙwallafa rai, jim kaɗan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ita ma fa ta kutso kai, tana son ɗan wasa Kvaratskhelia. To fa, dan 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 dan, magana ce ta kuɗi. Chelsea kuɗi, PSG kuɗi. Ba mu san wane ne zai take risk ɗin nan ba. Ba mu san wane ne zai ɗauki wannan kasada ta ɗaukar ɗan wasa abin nan ba. Kvaratskhelia sakamakon kasada ce mana, dole fa Napoli fa ta sa kuɗi fa, sakamakon PSG ta sa fuska akan wannan ɗan wasa, haka zalika ƙungiyar ƙwallon ƙafa ita ma ta sanya fuska akan wannan ɗan wasa. Ba mu sanya lissafin zai ɗauka ba. Ba ce za ta ɗau wannan kasada ce, Chelsea ce ko kuma PSG ce? Mu je zuwa, lokaci yana nan, za mu bibiye su domin jin yadda za ta kaya. A wasan da aka fafata tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Accrington, tabbas za mu iya cewa bayan zuwan wannan ɗan wasa wata 5, bi ma'ana Federico Chiesa, ya samu nasarar zira ƙwallonsa ta ɗaya cal a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool. Duk da cewa ɗan wasan shi ma fa ya bayyana cewa yana son tattara 'yan tsimmakansa ya ba wannan ƙungiya sakamakon rashin samun lokaci. Amma fa za a iya cewa fa ya kamata ɗan wasan ya ɗan yi haƙuri kafin Salah ya tashi. Ya za a ka cire Salah ka sa Chiesa? Shi ma san kamar dai akwai ɗan lauje cikin naɗi cikin wannan al'amari. To mai sauraron mu, bayan wannan batu bari mu duba zuwa sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona don mu ji wainar da ake toya kafin mu tafi zuwa sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Tabbas mai sauraron mu, a wannan lokaci za ku ji cewa tabbas ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, tabbas ana nan ana ta yaɗa rumors dangane da tafiyar ɗan wasa Araujo zuwa sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus. Kamar yadda lissafi ya bayyana, Fabrizio Romano ya bayyana, Marca ta bayyana, ESPN ta bayyana, Football News da wasu sauran manya-manyan kafafen yaɗa labaran, wannan fazance ba ya riga da ya yi yawo.
Amma za mu iya cewa ta fannin mai horarwa Hans Flick, shi ma fa ya fito ya lissafi daman tuntuni wancan magana da ake ta fa bai matso baki ba. A inda ya bayyana cewa eh, tabbas ya ji ana ta jita jita dan wasa Araujo zai ba ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, amma tabbas fa yana son wannan ɗan wasa. Dalili ko shine ɗan wasa Araujo ya kasance ɗan wasa ne mai kyau, kuma tabbas wannan ɗan wasa ya kasance ɗan wasa ne mai bada gudunmawa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Tabbas wannan rumors ɗin shi ma yana jinta, amma baya son hakan ya tabbata. Bi ma'ana Araujo baya so ya bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, in ji Hans Flick. Ta fannin batu akan Dani Olmo, kamar yadda kowa san cewa ana nan ana cakwakiya, ana maganar rijista ba za a yi ba. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta samu nasarar yin rijista. To amma fa La Liga ta sata a gaba, ta bayyana cewa sai an kansala wannan rijista, sai an koma kotu. A inda aka tambayi shin wai Dani Olmo zai samu damar buga El Clasico da za a fafata ranar Ladi tsakanin Real Madrid da Barcelona, a inda mai horarwa Hans Flick ya bayyana cewa menene zai sa ba zai buga ba. Tabbas dan wasa Dani Olmo zai kasance a shirye domin fafata wannan. Tabbas mai sauran mu zamu iya cewa wannan El Clasico za ta kasance El Clasico mai jan hankali. Duba da yanayin zuzuta ta ɗin da ake. Kofi ne za a ɗauka. Real Madrid na da 13, Barca na da 14. Tabbas ta fannin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid suna nan sun yi shiri domin ganin cewa sun ba mara kunya. Duba da yanayin cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a kwanakin da suka wuce sun shata huɗu babu ko ɗaya, babu ƙaƙƙautawa. Tabbas na san cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid za ta fito da fushin nan, za ta fito da wannan fushi na ci huɗu babu ko ɗaya. A inda ɗan wasa Rodrigo ya bayyana cewa tabbas za su iya bakin ƙoƙarin su domin su ga cewa sun lallasa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ranar Ladi. Za mu iya cewa shin Rodrigo da wani fuska, ko kuma ce Rodrigo ta wani tactics zai biyo domin tabbatar da wannan ƙuduri nasa? Ta fannin kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, kamar yadda mai horarwa Hans Flick ya bayyana cewa wannan tarkon da suka kafa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a yayin da suka ci su na huɗu, bi ma'ana a yayin da suka ci su huɗu, bi ma'ana tarkon offside yana nan, ba za su canja ba. Kamar yadda Hans Flick ya bayyana wannan batu. Amma kuma ta fannin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, kamar yadda alamu suka nuna yadda suke ɗaukar atisayi, alamu sun nuna fa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid suna nan sun yi shiri tattare da wannan offside ɗin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona take kafa musu. Sai an ja an ci a ce offside. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, alamu sun nuna idan kuka duba da training ɗinsu da suka gabatar a ranar Asabar, to tabbas za mu iya cewa fa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ita ma fa tana nan tana shirinta. To tabbas dai za mu iya cewa wannan wasa dai sai an tashi, ba mu sanya za ta kaya ba. Kowa yana ɗarɗar, kowa yana ɗarɗar tattare da wannan wasa. Ban bincika zuciyar kowa ba, amma ta fannin magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona da ta Real Madrid, kowa fa ɗarɗar ɗin kowa yake, kowa ya san halin kowa, kowa zai jiƙa kowa aiki. Allah dai ya kai mu da rai da lafiya mu ga yadda za a ɓarje gumi. Wane ne zai ɗauko wannan kofi ya kashi Spain? Barca ce ko Madrid ce? Lokaci yana nan, sai mun haɗe a lokacin. To mai sauran mu, za mu iya cewa da haka da haka za mu silale mu bar wannan fili namu, bi ma'ana za mu karkare shirinmu na yau. Muna fatan idan wannan shine farkon zuwan ka wannan tasha, za ka daure ka ɗan danna mana subscribe ɗin nan, kana ka danna ƙararrawar sauti kafin wani ma fa idan aka samu labarai ya riga ka ji, domin haka ita ce babbar damar da za ka samu labaranmu da zarar mun ɗora ba tare ɓata lokaci ba. Idan kuma ka jima, ɗan like nan da comment domin ƙarfafa mana gwiwa. Wannan shine yake ƙarfafa mana gwiwa mai sauraron mu. Ba na mai sauraron muna so ka bayyana mana washin daga ina kake sauraron wannan shiri namu na yau. Mu haɗe a comment section.